Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kina ina ne? Sculpture Garden. Na ba ta amsa, bata ce komai ba, kawai ta kashe wayar. Wajen after 30 minutes, lokacin rage ɗin da ke bani cikin zuciyata ya ragu sosai, amma still wannan zagin da ya min yana nan yana yawo a kaina. Nana da Amjad ne su biyun, hannayensu ɗauke da hand out ɗinmu, kujera kowannensu ya ja ya zauna. Amjad ne ya fara faɗin, "Hikima, ya haka ya haka, me ya faru?" Kafin na yi magana Nana ta yi saurin faɗin, "Ba wannan type ɗin Amjad, ba wannan type ɗin Amjad. Hikima, kawai ki tashi mu je ki bashi haƙuri, magana ta wuce." Wani mugun kallo ne mata na ce, "Wallahi bai isa ba, babu inda zan je." Kai Amjad ya girgiza, yayin da Nana ta buɗe baki cike da mamaki. Amjad ya ce, "Kin san kin yi laifi, amma ko ya kamata ki ba da haƙuri." Kai na girgiza na ce, "Ai ya rama, tunda ni ma ya min zagin tas. Tunda nake waye ya taɓa ci min mutunci da ya yi min? Kun san ana babu inda zan je, yi duk abin da zai yi." Wannan karan Amjad kasa magana ya yi, ba su san taurin kaina ba sai yau. Na fara gwada musu. Nana ce ta ce, "Hikima, forget about cin mutunci and stuffs. Karatunki nake jiwa, exam fa is fast approaching, kuma Abdallah nan da kike gani yaron BC ne." "What about yaron BC?" "Ba abin da ya dame ni, kun ga test ɗin endocrine psychology physiology ƙarfe 4." Na faɗa ina nuna musu broadcast ɗin da class rep ya yi. Ba su ƙara ce min komai ba suka buɗe handout ɗin daidai. Na nake karantawa, ni ke musu bayani, Amjad na throwing questions. A haka har 4n ta yi, duk da mun tashi sallah. A nan muka ci abinci. Muna zuwa aka yi test ɗin, tamkar in yi rawa haka na ji. Na ga question ɗin very cheap, haka na tsarge ta, ko sau ɗaya murmushi bai bar fuskata ba. In fact, sai manta da ni abin da wannan matsiyacin ya min. A tare aka yi submitting, yana sallamar mu na miƙe ni da Nana, amma ina fitowa ƙofar lecture hall ɗin muka haɗu da class rep. Ɗauke kaina ne zan wuce, ya sha gabana yana faɗin, "Zainab, neman ki nake fa." Tsayawa ne na kalle shi ina faɗin, "To, na tsaya." Kan shi ya girgiza cike da mamaki na, saboda yadda na je musu tabbas ba za su kawo haka nake da taurin kai ba. Tafiya ya fara yi, hakan ya sa na bi bayan shi, sai da muka ɗan gota hall ɗin sannan ya tsaya yana faɗin, "Zainab, mu je ofis ki ba wa Sir Abdallah haƙuri." Kaina na dafe na ce, "Class rep, dan Allah ku bar wannan magana, dan ni a guri na ta riga da ta wuce." Kan shi ya girgiza ya ce, "Ba ta wuce ba, my dear. Na je ofis ɗazun na same shi, ya ce min kina samun shi. Ya ce min kina samun shi magana ta wuce, idan ba haka ba, ba za ki yi test ba, kuma ba za ki yi exams ba." Gabana sai da ya faɗi, amma na dake na ce, "Damuwar shi ce wallahi." Duk yadda ya so na yadda ƙi na, hakan ya sa ya tafiyar shi. Shi ma ya yi fushi. Hostel na koma na ƙara gyara gadona da komai, sannan na hau na kwanta ina shan wani malt da na siyo a hanya. Duk da alamu raina na san ban kyauta ba, especially da na ce bai isa ba. Tun da rashin kunya ba halina ba ne, amma ya na iya. Ya kai ni ƙarshe ne. Bayan sati ɗaya, wayata da ke ƙarƙashin filo na janyo jin ringing ɗinta, ɓacin rai kwance a fuskata saboda kwanciya ta kenan. Tun asuba da na yi sallah nake karatu, sai 9 na wanka, na dafa noodles da tea sannan na kwanta, amma har na fara an katse ni. Sunan na nake ta yawo, hakan ya sa na ɗauka, amma kafin na yi magana ta ce, "Test ɗin cardiovascular psychology yanzun nan, ki yi sauri." Tsaki ne na ce, "Ke, ba zan zo ba, don na san ba bari na zai na shiga ba." "Kina da damuwa Hikima, wa ya ce miki ba zai bar ki ba? Ina ce kin yi attending previous class ɗin shi. Ki yi sauri kawai, don kin san rashin test me yake nufi." Daga haka ta kashe wayarta, ni ma miƙewa ne na ɗauko wani dogon hijab har ƙasa. Ash color na saka flat shoes ɗina. Ko da yaushe maroon na zura a ƙafata, sannan na ɗauki abin da zan buƙata ne waje. A raina ina ta tunanin yadda za mu yi da shi saboda class ɗin shi ya ce in har ban same shi ba to yana nan akan bakan shi na carry over. Ina zuwa venue ɗin daidai yana fitowa daga motar shi, wadda ya parking a gefe, kowa sauri yake ya shiga, ni kam tamkar babu inda zan je. Na ci gaba da tafiya ta cikin normally. Ina jin takun shi a bayana, amma ko juyawa ban yi ba balle na gaishe shi. Haka zalika shi ma ko inda nake bai kalla ba, sai da muka shiga cikin class ɗin. Kowa ya zazzauna, sai ni da wasu mutum biyu muke ƙoƙarin zama.
Bai min magana ba har sai da na zauna sannan ya ce na tashi tsaye. Jikina a sanyaye na miƙe. Zuciyata na wani irin bugawa. Bai ƙara bi ta kaina ba sai da ya gama raba duk multiple choice question paper sannan ya ce, "You have only 10 minutes to attempt the 40 questions." Gabaki ɗaya ajin ya kaure da hayaniya, kowa yana protest akan hakan. Amma no one is bold enough to raise the motion. Silent. Ya faɗa muryar shi a kausashe, a take kuwa duk suka shiru, sannan ya ce, "Class rep." Ya maimaita abin da ya ce idan ban je ofis na same shi ba. A take ya maimaita sannan Abdallah ya ce, "So, Zainab, can you kindly walk out of my class?" Ya faɗa yana ƙara tamke fuska, duk sai na je na kunyata. A hankali bakina ya fara rawa, ina son ba shi haƙuri amma zuciyata ta rinjaye ni, haka jiki babu ƙwari ne waje zan fita. Na ji ya ce, "Ki rufe mana ƙofa and be ready for your CO." Idona na limshe sannan na yadda ya ce, na fita na rufe ƙofar. Wani irin tuƙuƙin takaici nake ji cikin zuciyata, wani irin ɓacin rai yake taso min. Ni ban yi bacci ba, ni ban yi test ɗin ba. Wannan shi ake kira 2-0. Babu wanda babu wan babu ƙanin. Na juya don komawa hostel sai na ji muryar Mrs. Hassana Uba tana faɗin, "Zainab, ya kika fito?" Juyawa na tare da dukawa na ce, "Good morning, ma." "Morning, Zainab, ya baki shiga test ɗin ba?" Dama zuciyata a kusa take, hakan yasa duk yadda na so na daure na kasa, kawai na fara kuka. Ya salam, me ya faru? Kaina na girgiza mata ina ta goge hawaye, amma tamkar bayi nake ba. Haka suka ci gaba da sakuwa, ganin muna ɓata lokaci ga na ƙi daina kuka yasa ta fahimci ni da Abdallah ne. Hannuna ta kama ta ce mu je ciki. Ita ce a gaba ina biye da ita a baya. Yadda ya buɗe ƙofar a zuciya I'm sure da ni ce to mari na zai yi. Ganin Mrs. Hassana ya sa ya ja da baya yana gaishe ta. Amsawa ta yi ta ce, "Shigo mana, Zainab." "Sir, me ya faru ne na ganta a waje?" Shigowa ne ina wasa da hannayena, ko ban kalle shi ba na san kallo na yake. Ni ma gaba na faɗuwa yake saboda muna mugun shiri da Mrs. Hassana. Ba na son ya ce na mishi tsaki. Ta ga ba ni da tarbiyya. Maimakon abin da na yi expecting ya faɗa sai cewa ya yi question paper ta buɗe kafin na ce a buɗe. Wata ajiyar zuciya na sauke mai nauyin gaske ina hamdala ga Allah. Ban san na ɗago na kalle shi ba da fuska ta wadda ta yi kace-kace da hawaye. She was looking at me also. Wannan idanun nashi masu haske ya tsare ni da su, kawai sai na yi mishi murmushi. Ragowar 'yan aji suka ci gaba da bashi haƙuri. Ke kuma ba shi haƙuri ki je ki zauna. Mrs. Hassana ta katse mana kallon ƙurilla da muke yi wa juna, da sauri na karɓi fefa daga hannun shi. Na ce, "Thank you, ma. Sir, I'm sorry." Kawai 'yan class sai ihu, wanda ya sa ya murmushi a wannan lokacin, a iya murmushin da na taɓa gani a fuskokin mutane. Ban taɓa ganin kyakkyawan murmushi irin wannan ba. Ganin ina kallon shi yasa ya ɗage min gira tare da mai da hankalin shi akan sauran 'yan class ɗin. Da sassarfa na samu seat na zauna na fara test ɗin. Tun da na zauna ya dawo kaina ya tsaya, hannayensa cikin pocket ɗin wandon suit ɗin jikin shi. Gabaki ɗaya sai na ji na kasa nutsuwa ga ƙamshin turaren shi da ya cika ko'ina na gurin. Lokaci zuwa lokaci sai na gyara zamana. Can Mrs. Hassana ta kira shi, hakan ya sa ya tafi, ni kuma na samu na sake. Test ɗin was alhamdulillah kawai. Muna fitowa na samu guri na zauna can gefen department ɗinmu. Inda mutane suka yi fakin motarsu na tsaya a jikin motar, wayata na ciro ina amsa call ɗin Hamma Musaddiq. Shi ma kwana 2 ya takura ma rayuwata. Ban fahimci kwata-kwata inda kiran da yake min ya nufa ba, kawai ina bari a 'yan uwantaka. Dan baki ɗaya na manta zancen Anty Fadila. Sosai na shagala da wayar sai hook na ji a gefe na, ɗagowa ne na kalli inda horn ɗin yake. Karab idanuna suka haɗe cikin na Abdallah wanda yake cikin motar da na jingina da ita. Cikin sauri na matsa ina turo bakina tare da zabga mishi harara, kawai sai ya buɗe motar ya fito. Ya nufo inda nake. Ganin haka ya sa na saurin katse call ɗin tare da tura wayar cikin purse. Yana isowa inda nake sa middle finger ɗin shi da na gefen shi. Ya ɗalle min bakin da na turo gaba. Ɗan ihu na yi saboda abin ya zo min unexpected, sannan kuma ga raɗaɗi da ya zo min lokaci ɗaya, sai na yi maganin fitsararren bakin nan, wuce mu je.
Ko musu ban yi ba, na bi bayan shi muka koma cikin department ɗin. Sai kallon mu ake, kada ma 'yan ajin mu su ji labari wanda ba su gama ba, har taɓo su ake don su gamu. One thing da ni to na tsani kallo gabaki ɗaya, sai na ji an takura min. Amma babu yadda na iya, haka na ci gaba da tafiya don yana bayana sai directive yake bani. A haka har muka isa ƙofar wani ofis. A saman ofis ɗin an yi carving Abdallah Ahmad Abdallah a jiki, wanda ya tabbatar min ofis ɗin shi ne. Gefe na matsa ya buɗe, sannan na bi bayan shi, baki na ɗauke da duk addu'a da ta zo min zuciyata. Ofis ɗin ya yi kyau, komai in order and place. Kan kujerar shi ya zauna sannan ya ce, "Zo ki zauna mana." Ya faɗa yana nuna min kujerar da ke facing ɗin shi. Yanzu babu wani abu da ya rage a gare ni banda in bi dukkan abin da yake so. Zama ne a ɗaɗɗare, fuskata cike da tsoro kamar ka ce get na fita a guje. Ina kallon shi ta gefen ido na yana min dariya, amma halin da nake ciki ko damuwa da hakan ban yi ba. "Faɗa min, me yasa kika yi min tsaki ranar?" To an zo gurin, na furta a hankali, ban ma san abin da zan ce mishi ba. Na yi shiru ina wasa da hannuna. "Kina ɓata min lokaci ba, me yasa kika yi min tsaki?" Ya ƙara maimaitawa tamkar ina koyon magana. Na ce, "Ai ba da kai nake ba, da wa kike?" Ya tambaya yana ɗage min gilashi, abin da na lura da shi hakan tamkar al'adar shi ce ɗage gira. Shiru na dan ni dai ban iya ƙarya ba kuma ba zan fara yau ba, sannan na san idan ya ji dalili na tsaf zai ga kamar ƙarya nake. Amma haka na buɗe baki na ce, "Kawai ba na son mai suna Abdallah ne." "What?" Ya faɗa yana zare gilas ɗin idanun shi tare da tsare ni da ido cike da mamakin furicina. Kaina na sunkuya, tunda nake ban taɓa samun mutum irin wannan ba. Tunda nake babu wanda ya taɓa saka ni a kwana na kasa fita. Yana ɗaya daga cikin abin da yana ni zuwa ba shi haƙuri, saboda dole zai buƙaci sanin dalilin tsakina. Ni kuma ba zan yi ƙarya ba sa. Dan Allah ka yi haƙuri, it comes out unexpected. Na faɗa ina haɗa hannayena guri guda alamun ban haƙuri. Kanshi kawai ya gyaɗa ya ce, "It's okay, tashi ki tafi." Da sauri na miƙe ina mishi godiya ne hanyar waje, amma sai ji ya ce, "Kin taɓa karyewa ne?" Cikin rashin fahimta na jiyo yanayin fuskata cike da tambaya, hakan yasa ya ce, "On your left leg." Sai na yi murmushi tare da kallon ƙafarsa na girgiza kai na ce, "Haka aka haife ni. Ina ganin congenital abnormality ne." Kanshi ya gyaɗa alamun yarda sannan na yi waje, ya bi ni da kallo wanda ban san yana yin shi ba.
Tun daga wannan ranar ba mu ƙara haɗuwa da Abdullah ba, ban ƙara bi ta kanshi ba nima. Cikin sa'a muka fara exams, gabaki ɗaya bani da lokacin komai banda na karatu. Ranar da muka kammala exams ɗinmu sai yamma around 5 p.m. muka fito. Tare da Nana muke tafiya. Ta ce, "Wai ina mutumin ki ne?" Kallonta ne na ga tana dariya, sai na ɓata rai na cewa kenan. Sai da ta gama dariyarta sannan ta ce, "Sir Abdallah mana." Wata harara na wurga mata na ce, "Me ya haɗi na da shi da har kike kiran shi mutumina?" Kanta ta girgiza ta ce, "Mai da wukar kawai dai ina hango something big da zai faru nan gaba." Tsaki ne na ce, "Kin fara duba kenan. Tsibi kike yi da zaki ce something big will happen? Allah na kina da abin haushi. Allah ya sa gobe zan bar miki garin. Allah ma ya sa gobe zan bar miki garin." Ɗage kafaɗa ta yi tana dariya irin do I care ɗin nan. Ban ƙara mata magana ba har muka je hostel, sannan ne na ce da ita, "Kar ki yi girki, zan je sai ki zo mu ci. Zan yi sai ki zo mu ci." Rungume ni tai tana faɗin, "My Hixie is the best." Hararta ne na wuce ɗakin mu, mu biyu muka rage don duk sauran sun tafi sun gama exams. Ita ma kuma ba zama take yi ba, friend ɗinta a Ribadu hostel suke, so most time a can take. Abdallah Ahmad Abdallah shine sunan shi, mahaifin shi ɗan asalin garin Jimeta ne ta Adamawa State. Mahaifiyar shi Mrs. Hassana Uba. Bakatsiniya ce a Mashi. Sun yi auren su na saurayi da budurwa, service ya kawo shi Katsina, aka yi posting ɗinsa FGGC Bakori. Ita kuma lokacin tana SS3. A haka soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Bayan ya gama service ɗin shi ya dawo da iyayen shi. Aka nema mishi aurenta. Ba su sha wahala ba suka yi aure saboda dukkaninsu sun fito daga manyan families ne sanannu. So bincike bai yi wuya ba aka yi aure. Lokacin yana karatu a Unilag, yana MSc ɗin shi, yana da masifar ƙoƙari. Ɗan estate ɗinsu 4 point suke kiran shi. 4 pointer suke kiran shi da shi, bai taɓa yin ƙasa da 4.7 ba. Hatta thesis ɗinsa da research work ɗin da ya yi sai da aka kai shi international level saboda aiki ne babu ha'inci, yana da jajircewa sosai aka yi aikin akan aikin shi da karatun shi. A nan suka fara zama, ya sama mata admission tana woman Tana Human Physiology shekarar farko ta haifi ‘'yarta Asma'u, wadda ta ci sunan mahaifiyar shi Ahmad ɗin kenan. Ta sha gata sosai. Bayan sun yaye ta aka maida ita Jimeta gurin mai sunanta. Daga nan suka yi family planning har suka kammala karatunsu. Shi ya samu lecturing, ita kuma ta fara masters ɗinta. Tafi tafi sai da suka shekara 7 sannan ta ƙara haihuwar namiji, aka saka mishi sunan mahaifin Ahmad, Abdallah. Suna kiran shi Abba Ƙarami. Tun daga wannan haihuwar aka mata ɗaurin mahaifa don ba su ƙara haihuwa ba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.